بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم. وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wato yau shine ranar Laraba 28 ga watan 10 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsir na Alkur'ani da muka saba tsakanin magariba da isha'i, muna fata Allah shi taimake mu. Idan ba a manta ba, jiya mun yi matashin kai daga mun gama izifi 40 in an fara lissafi daga sama. Za mu tashi yau kan wala tujadilu ahlal kitabi, kamar yadda Malam Abubakar ya Gamji ya karanta mana. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu illa allazina zalamu minhum. Kada ku yi jayayya wadda ake kira jadalul aqim, wato jayayyar da ba za a fidda wani abu mai fa'ida ba, illa billati hiya ahsanu, sai da abin da yake shine mafi daidai, shine sai jayayyar da za ta ba da wani amfani. Matukar za a yi jayayya mara amfani, to yin ta bai dace ba. Waɗanda suke irin wannan, illal ladzina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu. Wa qulu, ku ce amanna billazi unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar mana, wa unzila ilaikum, da abin da aka saukar maku, wa ilahuna wa ilahukum wahid, abun bautan mu da abun bautar ku guda ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimuna, mu dai gare shi muke miƙa wuya. Muslimuna jimla yahun. Wala tujadil, wala tujadilu a gaban kumsa gidan biyu. Ahlal kitabi bakwai. Wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsanu, ita ce bakwai. Illa billati hiya ahsanu, akwai inda za a ce illa billati hiya ahsanu hatta ya buluga ashudda. Akwai idfa billati hiya ahsanu, hiya ahsanu bakwai. Gaba.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Da kyau. Da kyau. Kaji Qur'ani, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa kazalika, kamar haka, anzalna ilaykal kitaba, muka sabkan maka da alqur'ani kai Annabi Muhammad. Fallazina goma atainahumul kitaba, waɗanda muka ba littafin Qur'ani, yu'minuna bih, suna yin imani da shi. Wa min haula'i, haka daga cikin waɗannan mutanen naka na yanzu, ba wai Ahlul kitabi ba, mai yu'minu bihi, akwai mai yin imani da shi. Allah ce wa ma yajhadu bi ayatina, ba wanda yake jayayya da ayoyinmu, illa al-kafiruna, sai dai kafirai. Gidan uku. Wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun, wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun, wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu kattirin kafur. Yace
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Wa ma kunta, baka kasance baka ji ko Abdullah, wa ma kunta, baka kasance, tatlu, kana karanta, min qablihi, kafin Qur'anin nan ba, min kitabin, baka riƙa karanta wani littafi na daban ba. A gane karatun nan fa. Wa ma kunta, baka kasance ba kai Annabi, tatlu, kana karanta, min kitabin, wani littafi, min qablihi, kahin wannan Qur'anin, wala takhutuhu, kuma baka kasance kana rubuta shi shine wani littafin ba, biya minika, da hannunka. Inda haka ne, idan lartabal mubdilun, mabarnata aida sun yi shakku, su ce ai dama kana yi, saboda haka kana kirkira naka na kanka, yanzu wannan ma kirkiro shi kai. A nan an ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Da wannan malamai suka yi istinbadi, suka ce Annabi bai iya rubutu ba, alhali kuma akwai min qablihi. Kafin wannan Qur'anin ne aka ce baka iya karanta wani littafi ba, baka iya rubutawa ba, sai dalilin an kawo maka Alqur'ani. A nan Annabi Muhammad shi ya koyar da duniya Alqur'ani kaf gaba ɗaya. Kuma a zamanin Annabi Muhammadun nan Akwai ƙwararru ga rubutu wanda Allah ya ba su umarni su yi rubutun, har a wurin bashi aka ce iza ta dayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, ku rubuta shi, shi mi bashi. Har aka ce wala ya ba katibun ay yaktuba kama allamahu Allahu falyaktub, aka ce ya rubuta shi mi, shi mai littafi, shi wanda zai rubutun bashin nan. Har kuma waɗanda suka zo waɗanda bayi ne an rubuta masu, sai Allah ce wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khairan wa atuhum mimma lillahi allazi atakum. Aka ce wal yaktub bainakum katibun bil adl. To a nan kammen kati din ma ai biyar ne, Malam Abdullahi Abdullahi, kammen kati biyar ne. Kenan yanzu kai kana so ka gaya mani a ɓangaren ilimin addinin musulunci kana da wani ilimin da ka yi annabi Muhammad, tunda kai ka iya rubutun ai. Kuma in kai rubutu bai kyau ma na ce baka iya rubutu ba, haushi na zaka ji. To shi kuma annabi ka ce ɗungurin kwata-kwata bai iya rubutun ba, ka kore mai wannan ilimin. Kenan waye koyar da duniya rubutu kake so ka gaya mani? Waye gwada ma duniya wau, ya gwada mata alif, ya gwada mata yadda ake rubuta ba? Wallahi babu wani sai annabi Muhammad, babu shi. Saboda haka ayan nan ka fahimce ta bai algafarta malam. Kafin zuwan Qur'ani ne aka ce annabi bai taɓa rubuta wani littafi ba kuma bai karanta shi, da masu shakku sun samu tawaɗi. Yawwa, inda yana yi kafin Qur'ani. Zuwan Qur'ani yasa annabi Muhammad Allah mai girma ɗaukaka ya koya masa komai, domin Allah mai girma ɗaukaka ya ce fa iza qara'anahu fattabi qur'anahu summa inna alaina bayana. Yace
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
da kyau. Allah ce bal huwa ayatun, shi Qur'ani ayoyi ne bayyinatun bayyanannu fi sudurin lazina utul ilma, a cikin kiraza na ma'abuta ilimi. To a nan sai aka ce wannan aya ma dalili ce akan cewa shi annabin bai iya rubutu ba, bai taɓa rubuta Qur'ani da hannun shi ba, bai iya rubutawa ba. Wai bal ɗin nan dama tabbas bal lil idrabi kalimatil madiya ce, bal tana buge maganar da aka yi a baya. To bal ɗin nan ta ƙara kore cewa zancen ya rubuta wani littafi kafin Qur'ani ko ya karanta wani littafi kafin Qur'ani ba a taɓa yi ba. In kuma ka ce dalilin an ce ai ayoyi ne suke tabbaci a cikin kirazan masu ilimi shi yasa ba rubutu ba ne, to yanzu kai babu Qur'ani a kirjinka in kai mahaddaci ne? Akwai shi yana nan ka haddace shi. To dalilin ka haddace sai zama baka iya rubutu ba. Dalilin abu na haddace cikin ƙirji shi ya nuna ma za ka iya ta. Ai yanzu misali duk abun da kaga za a karanta shi to akwai shi a zuci ne, shi yasa ma har za ka iya ka rubuta. Mai tafsiri, yau mun yi zama da safe, sai na baka takarda na ce da Allah rubuta min bayanin da muka zauna muka yi da safe ɗin nan. Tunda mun yi zaman nan da kai ka san abun, za ka yi mi? Za ka rubuta. To sai na kira Malam Ashiru mai bulo, na ce zaman da muka yi da mai tafsiri da safe rubuta min bayanin da muka yi. Babu shi a ƙirjin shi ai. Don haka kenan sanin abu shi ke sa ma ya zama za ka iya rubuta abun don ka san abun ne ai. Ina fata an gane. Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina, babu wanda suke jayayya da ayoyinmu illa zalimuna, sai dai azzalumai.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه.
Gidan ɗaya ne.
قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Da waƙafi. Kore biyu mana. Ya ce wa ƙalu, kafirai suka ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi, dan mi ba a saukan mashi da wasu ayoyi daga wurin ubangijin shi ba irin na mu'jiza yadda aka ba Annabi Musa sanda, aka ba Isa warkar da kuturu da makaho, shi ina nashi, an ba Annabi Salihu taguwa, to kai ka zo hannu biyu ka ce mana kai manzo ne. Ina fata an gane. Wa qalu laula unzila alaihi kenan ayatun min rabbi, ko ina sai dai ce ayatun min rabbi, nan ne kawai aka ce ayatun min rabbi, a gane shi kadai ne tilo. Allah mai girma ɗaukaka sai dai suna haɗa su su zama gambiza su zama uku. A ce kulinna malayatu inda Allah, a ce wa ma tuguni layatu wan nuzur an qaumin la yuna, a ce kulinna malayatu inda Allah kuma na gidan biyu, sai su haɗa su su zama gambiza guda uku. Amma dai ce ayatun min rabbi wannan shi kadai ne. Ina fata an gane. Kulinna malayatu da wa ma tuguni layatu bai ce min rabbi ba ai. Cewa wa ma tuguni layatu wan nuzur an qaumin, La yu'minuna. Amma da ya ce ayatun min rabbih, nan ne kawai ake. Kul ga ya musu innamal ilmu innamal ayatu indallahi, ay ayoyi na mu'jiza daga wurin Allah ne. Wa innama ana nazirun mubin, ni mai gargaɗi ne mai bayyana gargaɗi ga al'umma, wanda ya so ya yadda, wanda yake kuma ya kafirce. Awalam yakfihim.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Allah ce kai annabi Muhammad ka sani su mutanen nan, anna anzalna alayka alkitaba, mun sabkan maka da alqur'ani, yutla alaihim, ana karanta musu qur'anin nan. Shin awalam yakfihim, qur'anin bai ishe su ba ne? Suka ce i bai isa ba, dan mun ganka da Sahihul Bukhari, mun ganka da Muslim, Allah ya kaba amsa. Da ka ɗauko ƙawa'idi ka je neman addini, Allah ka ba amsa. In ka ɗauko Akhdari, Allah ka ba amsa, domin ga tambaya har abada akwai ta. Allah ta yi anna anzalna alaikal kitaba, mu muka sabkan maka da alqur'ani kai annabi Muhammad, yutula alaihim, ana karanta masu. Shin awalam yakfihim, bai ishe su ba ne? Kaga sara kaga ya ce inna fi zalika, lalle cikin wannan lamari da rahmatar, rahama ce. A saukar da Qur'ani ana karantawa mutanen nan rahama ce, wa zikira, kuma tunatarwa ne, li qaumi yu'minun, ga mutanen da suke imani.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا.
Ya'lamu.
يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Qul, ga ya musu, kafa billahi baini wa bainakum shahidan. Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku cewa na kawo Qur'ani ban ɓoye ba, ko kowa bai yadda ba, Allah yana shaida. Ya'lamu ma fi samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da ƙasa duka Allah yana sanin sa. Wallazina amanu bil batil, amma waɗanda suka yi imani da ƙarairayi, wa kafaru billahi, suka kafircewa Allah, ulaika humul khasirun, waɗannan su ne masu hasara.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allah mai girma ɗaukaka ce wa yasta'jilunaka bil azab, suna neman gaggawarka da azaba, suna cewa yaushe za a yi ta. Walaula ajalun musamman, ba dan lokaci abun ambato ba, laja'ahumul azab, ai da an zo musu da azabai tuni, ba dan an yi alkawari cewa sai rangamo ba. Wala ya'tiyannahum, da to zo masu bagatatan kwazam, wa hum la yash'uruna, ba sa ji a jikinsu.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Inna. Yasta'jilunaka, suna neman gaggawarka, bil azabi, dangane da azaba, wa inna jahannama, lallai wutar jahannama, la muhitatun, mai kewayewa ce, bil kafirina, da anna.
يوم يغشيهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Yace Yawma, akwai wunin da ya shahumul azabu, azaba za ta lulluɓe su, min fawqihim, ta sama, wa min tahti arjulihim, da kuma ta ƙarƙashin su. Wa yaqulu, sai Allah ce zuqu ma kuntum ta'malun, ku dandana abin da ku kasance kuna aikatawa.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Waƙafin zaira bakwai. Ya ibadiyal lazina amanu, ya ku bayina masu imani, ku sani inna ardi wasi'atun, ƙasa ta mai yalwa ce, fa iyaya fa'budun, ni kadai za ku bautata mawa. Saboda haka kullu nafsin za'iqatul
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Saboda haka waccan aya tana baka dama cewa duk inda ka ji matsi, kaga abun ba zai yiwu ba, ɓangaren iliminka ne, ɓangaren tattalin arziki ne, ɓangaren walawa ne ka yi ibada, duk inda kaga abun ya ƙi yiwuwa, Allah ya ba da dama canza wuri. Amma duk inda zaka je sai Allah ce ka sani dai kullu nafsin za'iqatul mauti, kowace rai mai ɗanɗanan mutuwa ce. Saboda haka duk inda ka gudu dai ka sani ba a tserewa mutuwa. Summa ilaina turja'una, kuma zuwa gare mu za a maido ku.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, Lanubawwi annahum min aljannati ghurafan, Allah ce za mu zannar da su gidan aljanna ghurafan, ɗaki kan ɗaki. Shine wani ya ce ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya, shine wani ai ɗaki kuma a ƙara wani ɗakin sama da wani, shine ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar. Ina fata an gane. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce in sun shiga khalidina fiha har abada, ni'ma ajrul amilina, ma dalla da ladan ma'aikata.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Su wane ne ma'aikata? Allazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri, wa ala rabbihim yatawakkaluna, suke dogara ga ubangijinsu.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Yau mana 15 al'alimu da kuri kuma huɗu. Allah mai girma ɗaukaka ya ce waƙa ayyin min dabbatin, da yawa daga dabba, la ta hamilu rizqaha, ba ta iya ɗaukar arzikinta. Akuya in ta je wuri duk yawan yalyaɗi ba ta ebo na gobe. Dan adam fa hadarin bugare. Wani ma ba hana shi ba, ba na tsohon shi ba, ba na tsohon shi ba, ba da ma za a ce an shirya ba ma jama'a, amma sai dai a kwata. Bai ba da. Bilal zai dai a kwata. Haka nan da an aika aka ce an shije ka raba mutane, to bai ba da. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mai suna ya san sunan shi mana. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce waƙa ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha. Allah ce Allahu shi Allah yarzuquha, shi yake azurta su, wa iyyakum, da ku masu ɓoyewai. Huwa domin kaza da bata ɗebo na gobe ba, to da safe tana iya rigan ka karyawa, saboda mai badawa ya bata. Kai kana nan kana kwance kana jira, dole sai an dama an gyara an yi kaza har ta karya. Tani ya ce wa huwa samiu, Allah shi an mai ji, al'alimu shi an masani.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأني يؤفكون.
Kaji Allah mai girma ɗaukaka ya ce yufa kuna shida tufa kuna huɗu. Allah ce wala in sa'alatahum, in ka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wane ne ya halicci sammai da ƙasa, wa sakhara shamsa wal qamara, ya hore rana da wata, la yaqulunna Allah, zaka ji sun ce Allah ne. To fa anna yufakun, ta yaya kuma ake karkatar da su ga magana Allah suna kaucewa?
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم.
Allahu Allah yabsudur rizqa, shi yake shimfida arziki, liman yasha'u, ga wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayinsa, wa yaqdiru lahu, kuma shi yake kuntatawa wanda ya so. Inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne game da komai.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها ليقولن الله.
Ban yadda ba. Sake karantawa, gidan ɗaya ne.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Kaji Qur'ani mana, shi ma a ce balaksaruhum la ya'qiluna ɗaya ne, sai dai a ce balaksaruhum la ya'lamuna, akwai kuma balaksaruhum la yu'minuna, shi ma ɗaya ne. Ina fata an gane. Sai ya ce wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an, idan ka tambaye su wane ne wanda ya saukar da ruwa daga sama yake sassaukarwa a kowane lokaci, fa ahya bihi al-arda, ya raya ƙasa, min ba'di mautiha, bayan mutuwar ta, gidan ɗaya ne, sai dai ya ce fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha, amma ya tuƙa ya ce fa ahya bihi al-arda min ba'di mautiha, shi kaɗai ne. La yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Kul, ka ce musu to alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Bal aksarun la aqiluna, yawancin su ba sa hankalta.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Wa ma hazihi alhayatud dunya, babu abin da ke cikin wannan rayuwar duniya sai dai abu biyu, illa lahawun, face shagala ce, wala ibun, da wasa. Duk abin da ka gani na rayuwar duniya sunan shi shagala, sunan shi wasa, domin baya dawwama. Idan ma shi ɗin bai ƙare ba, to lahiyar da kake amfani da abin za ta zo ta ƙare. Ko babu jinya, tsufa zai zo, Ya zama gabaki ɗaya bodin ka bai ɗaukar rayuwar taka. Saboda bodin ka dai riƙe daidai tsohon mota ke yi. Yanzu mota ba bugu ba zagi, a sai ta kawai a riƙa hawa, hawa kaɗai za a riƙa yi, a yi harkoki a dawo. Ana nan zaka ga bodin yadda za ta ci gaba da rugurgujewa, ta rakwarkwabe, ta lalace. Yadda kaga ta yi haka, haka ɗan adam yake. Haka shi ma in ka sau sabon mashin, a lokacin da aka sau shi ɗaurarre ne garau da shi, idan aka ci gaba da hawan shi zai dawo ya lalace, ya zama gaba ɗayan bodin bai ɗaukar kanshi ko an ɗaɗɗaure sam. To haka shi ma rayuwar ɗan adam, ana nan za ka tsufa, ka yi raga-raga, ka lalace, ya zama rayuwarka ko kana da wani buri a zuciya, to abun zuciyarka za ta riya abun, amma bodin jikinka bai ɗauka wannan abun. Bodin jikinka ba zai ɗauki abun ba, saboda ya riga ya saki kawai, banda mutuwa ba abun da yake buƙata. Kenan yanzu ko da dukkan bukatunka sun biya, duk abun da kake so ka same shi, wadata ne, kwanciya hankali, ƙira kyau Allah ya ma, gidaje, motoci, komi Allah ya wadata ka da shi, in ilimin ne, in ɗaukaka ce, kome in Allah ya maka, wallahi ana nan bodin jikinka zai ki ɗauka wannan abun. Zai zama ko al'umma ce Allah ya hore maka, baka da abun da zaka iya gaya musu, saboda ka riga ka tsufa, bodin jikinka ya gama aiki, mutuwa kawai kake buƙata. To ya kamata ɗan adam ya lura, ya gane cewa ita rayuwar nan ɗungurum ɗinta lahawun wala ibn ne, shagala ne da wasa. Sai kai tunanin, to mi kai tanadi yanzu banda fel da kake yi? Ai kana da ma wasu bukatun da ba sa biya. To a bata ko da bukatun suna biya na komi, a ce kai duk abin da ka nema buƙatar kana biya, wallahi azimi jikinka zai zo kwata kwata ya gama aiki, baka mutum ba kuma. Wannan kadai wa'azi ne ga mai hankali. Sai Allah mai girma da kaka ya ce wa inna daral akhirata, gidan lahira, lahiyal hayawanu, shine rayuwa, law kanu ya'lamun, da sun kasance suna sani.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Allah mai girma ɗaukaka ce fa iza rakibu fil fulki, idan suka hau jirgin ruwa, da awullaha, suna kiran Allah, mukhlisina lahu ad, suna tsarkake addini gare shi. Amma falamma najjahum ila albarri, idan muka tseratar da su zuwa ga tudu kuma, idahum yushrikuna, sai su riƙa hada Allah da wani.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Liyakfuru, dan su kafirce, bima atainahum, da abin da muka ba su, wal yatamatta'u, su ji daɗi kaɗan, fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su yi sani.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Awalam yarau, shin ba su gani ba, anna ja'alna haraman aminan, mu muka sanya wannan gari na Makka amintaccen gari, wa yutakhaffafu nasu min hawlihim, ga al'umma na yanki yanki suna ta musulunta, suna zuwa su mika wuya. Afa bil batil yu'minuna, shi yanzu da ƙarairayi ne suke imani, wa bi ni'mati, ya fasara kenan fa, ina fata an gane. Afa bil batil yu'minuna, yanzu da ƙarya suke yin imani, wa bi ni'matillahi yakfuruna, kuma da ni'imar Allah suke kafircewa. Shine afa bil batil yu'minuna, da ƙarairayi ne suke imani, da ni'imar Allah kuma suke kafircewa. Wa ma nazlamu bazzin tara.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين.
Wa man azlamu, babu wanda ya fi zalunci, mimman iftara ala Allah kaziban, kamar wanda ya kirkira wa Allah ƙarya, au kazzaba bil haqqi, ko ya ƙaryata da gaskiya, lamma ja'ahu, lokacin da gaskiyar ta zo masa. Alaysa fi jahannama masawal lil kafirin, yanzu ta jahannama bata isa ta zama masauki ga kafirai ba.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi ƙoƙari cikin lamarinmu, lana hadiyannahum subulana, za mu shiryar da su hanyoyin da'anmu, wa inna Allaha lama'al muhsinin, Allah yana tare da masu kyautatawa.
سورة الروم مكية وهي 59 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Da kyau.
غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wato surar Rum makkiya mai aya 59, da sunan Allah mai rahama bai jika, ya ce alif lam mim ghulibatir rumu.
An rinjaye mutanen Rum fi adanal ardi, a ƙasa ta kusa, amma su kwantar da hankali, wahum su min ba'di ghalabihim, bayan rinjayar su da akai, sayaghlibuna, da sannu su ma za su yi rinjayen.
في بضع سنين.
A cikin wasu shekaru, bid'u shine malamai suka ce maduna ashira, ƙasa da 10 kenan. Ya ce
لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون.
Aka ce fi bid'i sinin, a cikin wasu shekaru ƙididdigaggu. A larabci aka ce bid'u shine maduna ashara, wato shekarun da ba su da kai 10 ba. Ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Ya ce ga Allah, sai aka ce kuma in aka ce bid'u to abun kuma dole mara ce, ko uku, ko bakwai, ko biyar, ko nawa, ko tara, shine bid'u. Ina fata an gane. Abinda bai kai 10 ba amma kuma mara ne, dole ya wuce biyu, in ma uku, in ma nawa, biyar, in ma nawa, bakwai, in ma nawa, tara, shikenan bid'u ta kare. Ya ce wa yawma izin, a wannan rana, ya farahul mu'minuna, mu'minai za su yi imani, bi nasrillah.
بنصر الله ينصر من يشاء.
Lillahi al'amru min Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, gaba da baya duka na Allah ne, gobe da jiya dun na Allah ne, shine ma'anar lillahi al'amru min qablu wa min ba'du.
العزيز الرحيم.
Wa yawma izin, a wannan rana, yafrahu almu'minun, mu'mine za su yi imani, bi nasrillahi, za su yi alfahari, alfahari na farin ciki. Wa yawma izin, a wannan rana, yafrahu almu'minun, mu'mine za su yi alfahari. Wace rana ce? Ranar da za su yi rinjayen. Ina fata an gane. Da aka ce ghulibatir rumu, an rinjaye mutanen Rum, sai aka ce mi fi adanal ardi, a ƙasa mafi kusa. Sai aka ce wa hum su min ba'di ghalabihim, bayan rinjaye su da aka yi, su ma sayaghlibuna, za su yi rinjayen. To wa yawma izin, a wannan ranar da za su yi rinjayen, yafrahul mu'minun, mu'minai za su yi farin ciki. Ina fata an gane. Shine a nan da aka ce fi bid'i sinin lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, sai aka ce wa yawma izin. To yawma izin din, ranar da za su yi wannan rinjayen, yafrahul mu'minun, mu'minai za su yi alfahari irin na farin ciki. Ina fata an gane. Alfarhu yana da ma'anoni guda uku. Akwai alfarhu farin ciki, kamar mutum zai iya, a Hausa ma ana wannan, mutum zai alfahari haram ne ko halak? Akwai na haram, akwai na halak. Zaka iya cewa mu muna alfahari da wannan makarantar ta Bani Adam. Ina fata an gane. Kuma za a iya cewa Allah ba son alfahari. Wane irin alfahari? Alfahari wanda cikin shi akwai nau'i na girman kai. Akwai kuma alfarhu mai hababba, kamar wanda aka ce wa tanhituna minal jibali buyutan farihin, shi kuma mai hababba ne, ƙwarewa kenan wajen yin aikin, ƙwararru ne. Ina fata an gane. Sai ya ce bi nasrillahi, da taimakon Allah, yansuru man yasha, wa Allah yake taimakon wanda yake so. Wa huwal aziz, shine mabuwayi, arrahim, shine mai jin kai.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa'adallahi, alƙawarin Allah, la yukhlifu Allahu wa'adahu, Allah baya saba alƙawarinsa. Walakin na aksaran nasu la ya'lamuna, sai dai yawancin mutane ba sa san yadda harka take tafiya. Alhamdulillah.
Kai, kai, kai. Wai me ana magana ba ku?
Mai tada inji salo.